Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yiwuwar haka. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba hukumomin tsaro umarnin su bindige duk wanda suka gani ɗauke da bindigar AK-47. Shugaban ƙasar ya ba da umarnin ne a matsayin wani mataki na ragargazar 'yan bindiga masu garkuwa da sauran ɓata gari da ke addabar al'umma a kudu da arewacin Najeriya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da wannan umarni ne don ganin cewar al'umma sun samu sukuni ta inda za su iya shige da fice a cikin Najeriya ba tare da fargaba ba. Wannan umarni ya fito daga bakin masu ba Janar Muhammadu Buhari shawara a kan harkokin tsaro da kuma harkokin yau da kullum. To, Allah ya ba mu zama lafiya. Idan wannan shi ne kallon bidiyonmu na farko, sai ku danna mana subscribe. Mun gode.